Yanzu yanzu muka samu labarin shahararren ɗan kasuwan nan, wato Aliko Dangote, zai fitar da farashin man fetur ɗinsa da farashin naira ba da dala ba. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigo ga wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. A yanzu ne muka samu labarin shahararren ɗan kasuwan nan, wato ɗan asalin ƙasar Najeriya, Alhaji Aliko Dangote, zai fitar da farashin man fetur ɗinsa, yayin da kuma zai fitar da farashin ne da farashin naira ba da farashin dala ba. Mutane da yawa daga cikin Najeriya suna ta addu'ar cewar Allah ya sa hakan ya zama silar saukar man fetur ɗin a cikin ƙasar. A halin da ake ciki dai yanzu, talaka na faman shan wahala matuƙa saboda tsananin tsadar man fetur da ke faruwa a cikin ƙasar Najeriya. Musamman talakawa su ne suka fi jin zafin wannan abu, sakamakon kuwa dukkan wani abu ya ƙara farashi akan yadda suke siya da. Wannan abin ya sa talakawa sun fara addu'a cewar Allah ya sa wannan farashi da ɗan kasuwan nan zai fitar, wato Alhaji Aliko Dangote, ya zama silar saukar farashin man fetur ɗin. Shahararren attajirin ɗan kasuwan Alhaji Aliko Dangote ya fitar da wannan sanarwa ne a yau, yayin da yake cewa zai fitar da farashin man fetur ɗin da farashin naira ba wai da dala ba, saboda talaka ya samu sauƙin farashin man fetur ɗin daidai da iya aljihunsa. Domin kuwa ya lura da cewar talakawa suna matuƙar shan wahala a wannan lokaci, domin kuwa fetur ya yi tsada matuƙa. A zantawar da ya yi da manema labarai, ya ce farashin zai kasance sassauƙa a wajen al'umma, domin kuwa ya fahimci yadda al'umma ke matuƙar shan wahala, shi yasa zai fitar da farashin da kuɗi naira ba wai da dala ba, domin talaka samu su samu sauƙin farashin man fetur ɗin. Mai magana da yawun wannan ɗan kasuwa ya ce tabbas talaka zai yi matuƙar jin daɗi da farashin da wannan ɗan kasuwa zai fitar, domin kuwa ya yi babban tanadi domin faranta wa al'ummar ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin jin yadda farashin zai fita nan ba da daɗewa ba, domin kuwa ya ce nan da ɗan lokaci kaɗan zai fitar da farashin man fetur ɗin a farashin naira ba wai farashin dala ba. Masu sauraro, kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.